A daidai lokacin da al'umma ke ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa da ma kuma koma baya ta ɓangaren kasuwanci, wasu matasa mazauna karkara sun samar wa kansu mafita ta hanyar kafa ƙungiya da suke yi wa laƙabi da Kula Tebe da yaren Cambanci, da ke nufin babu ƙiuya ko kuma kasala, inda suke bi suna karɓan aikin noma su yi a ƙungiyance domin samun na kaiwa baka a halin da ake ciki da ma kuma tanadin gaba. Wani daga cikin waɗanda ke cikin ƙungiyar ya bayyana min musabbabin kafa ƙungiyar tasu.
Ya dana kamiya nanga.
Ƙungiyar nan da muka kafa, mun kafa ta ne domin akwai lokaci da mutum zai kasance ba shi da kuɗi. A yanzu da ake cikin damuna, akwai wanda zai kasance cikin matsala daga cikinmu na rashin kuɗin gyara gona. Mu za mu taimaka masa. Idan ya kama noma ma, za mu je mu masa, ko da baya nan, kamar yadda shi ma zai yi wa wasu.
Balli kon karan go ma samen yengmene nena.
Shi ma wani matashi mai suna Sagir Yunusa Usman da ke kasancewa cikin jagororin ƙungiyar ya shaida min cewa suna haɗa kai ne su yi irin wannan aiki duba da yanayin matsin rayuwa da ake ciki na tsadar kayayyakin noma, inda hakan ke matuƙar amfanar da su.
Muna haɗa kai ƙungiya mu ringa irin nomace-nomacen nan, saboda yana amfanar da mu a yayin lokacin da irin ba kuɗi hakan nan. Manoma suna shan wahala, ga magani tsada, ga abinci tsada, to komai dai sai a hankali, kawai dai ƙoƙari muke yi.
Adamu Joda kuwa cewa ya yi ƙofa a buɗe take ga sauran matasa domin shiga ƙungiyar tasu, inda ya ƙara da cewa suna tallafawa duk wanda yake cikin ƙungiyar da kuɗi a duk lokacin da ya shiga matsala domin ya biya buƙatunsa, muddin dai yana daga cikinsu.
Kowa yana iya zo ya shiga ƙungiyan tare da yardanmu. In ka zo kana da damuwa a kan ƙungiyan, matsala ya same ka, za mu iya mu cire kuɗi mu ba ka aro in kana cikin kenan.
Ko wasu sharuɗa suka kafa domin ɗaurewar ƙungiyar? Sagir Usman ya zayyano min wasu tsare-tsare da suke bi domin tabbatar da ɗaurewar ƙungiyar tasu.
Wannan amfanin takardan shine, ka san a ƙungiya dole ne za a samu ko rubuce-rubuce kowa a ƙungiyan, kowa da sunansa a cikin takardan. Kuma zai iya kasancewa gonanmu akwai doka. In mutum bai zo ba, ana taxing wani abu da zai biya. Kamar mutum bai zo gona ba, sai a ce zai biya 1,000. In mutum ya zo latti, zai biya irin ko 200 haka. Shine amfanin takardan. At long last kuma sai ka ga kowa ya zo duba, a'a, wannan ga gonan da bai zo ba, ga gonan da bai zo ba, ga kuɗin da zai biya. A haka a tattaro kuɗin duk a haɗa waje ɗaya a yi amfani da shi.
Da fatan takwarorinsu matasa za su yunƙura domin cirewa kansu kitse a wuta ta hanyar kafa makamantan waɗannan ƙungiyoyi. Daga nan jihar Adamawa, Nuruddin Usman Ganye.